Ma'ana mun ce bai sani ba, batun California bai sani ba. Muka ce da ya sani da ya kamata ya san za a harbe shi. Sai suka ce a harbe shi ma yanzu suna gaya mana hatta harbe shi ma ya sani, amma lokaci ɗaya manzo Allah bai san gaibu ba. Salafiya manya manyan bayin Allah, sannunku. Eh, annabi bai san gaibu ba, amma Jafar ya san za a yi wuta a California. Jafar ya san yanda zai mutu, za a harbe shi. To ku ji, aje salafiyancinka a gefe, aje kin annabinka a gefe, aje komai naka a gefe, zo ka ji zancen Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, inna Allah indahu ilmu sa'a." Mafatihul gaibi guda biyar. Allah indahu ilmu sa'a, lokacin tashin kiyama ba wanda ya sani sai Allah. Wa yunazzilu al-ghais, Allah shi yake saukar da ruwa daga sama. Wa ya'lamu ma fil arhami, abin da yake cikin mahaifa Allah ne kawai ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me zai faru da ita gobe, me za ta tsururta gobe, me zai faru da ita gobe, in ji Allah. Ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me tsururtan ta gobe, me zai samu Jafar bai sani ba a gobe, me zai same shi lokacin yana raye bai san me zai same shi a gobe ba, bai san me zai same shi a jibi ba, bai san me zai same shi a lokacin da yake raye yana magana, daga lokacin da yake maganan awa ɗaya baya ma bai san me zai same shi ba, in ji Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina za ta mutu, a wani hali za ta mutu. Allah ya faɗi wannan, kai kuma sai ka ɗauko bidiyon Jafar sai ka ce a ai Jafar ya riga ya gaya mana faɗa ma da aka yi, kace bai san abin da zai faru a Los Angeles ba, California. To alhamdulillah, ai ya ma san yaushe zai mutu. Allah kuma ya ce bai san yaushe zai mutu ba. To ya ake ciki, salafiya? Ku muke musu da ku annabi bai san gaibu ba, ku dinga jawo ayoyin da ba ku fahimta ba. Daga cikin ayoyin da kuke jawowa, qul ma kuntu bid'an minar rusul, ko yadda Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya musu, ya rasulullahi, ban kasance ni ne farko a cikin manzanni ba, ma'ana ma ana illa halqatun min fi silsilatil anbiya'i. Allah yake gaya wa annabi ba kai ne annabin farko ba. Allah ya ce wa manzo Allah a harshen annabi, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san me zai faru da ni ba, ban san me zai faru da ku ba, ban san me za a yi da ni ba, ban san me za a yi da ku ba. Jafar kuma ku ce gashi yana faɗa har ya san me zai faru, ya san gobe zai mutu. Ina hankalin ku yake? Kun gane kun ta Allah. Da shiru kuka yi da aka yi maganan, kawai kuka yi shiru ba ku fito da wannan ba, bala'in ya fi muni, bala'in ya fi muni. Kuma ku ji a harcen ku, ku salafiya, a harcen ku idan kun ce Jafar ya san lokacin da zai mutu, to kun ce Jafar ya zama boka a harcen ku, ba a harce na ba. Domin malamai abin da suka faɗa, kamar yadda al-Imamul Harbi ya kawo cikin Garibul Hadisi akan ta'arifin meye boka, sai ya ce alkahinu, boka, man ya ƙulu, shine wanda zai ce ya kunu kaza bi ra'ayihi wa zanni, shine wanda zai ce kaza zai faru a ra'ayinsa ko a zatansa, zai ce kaza zai faru, kaza zai faru. Sai kuka ce to Jafar ya ce za a harbe shi, za a yi gobara a California. A tarifin boka, ya hau tarifin boka, har al-Imamu Harbi yake cewa jam'in su sune me? Sune alkuhanu, bokai. Mutumin da zai ce za a harbe ni da bindiga nan da kaza lokaci kaza za a harbe ni, tunda ku kuka kawo ba mu muka kawo ba, ku kuka fito da shi ba mu muka fito da shi ba. In mun duba ta'arifin malamai, ta'arifin boka, mu ga ya dace da shi. Sannan kuma maganar da ake yi uwa magana ce ta hankali. Masu hankali a cikin su kun ga ai ba sa bin ta kan abin, sai wawayen yara ne suke ɗaukan abin suke magana akai. Masu hankali sun sani.